Ji cewa ƙungiyar ƙwadago NLC ta dakatar da zanga-zangar tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. Gwamnatin tarayya kuwa ta ce ta aiwatar da kashi 90 na yarjejeniya da ta kulla da ƙungiyoyin ƙwadago. Cutar sankarau ta ajalin ɗalibai akalla 20 a Yobe, yayin da wasu mutum 30 suka mutu sanadiyar wata bakuwar cuta a jihar Gombe. Ta ƙasashen ƙetare kuwa, Biden ya lashe zaɓen fitar da gwani a Michigan, sai dai kuma ya sha fama da ƙura yanke ƙauna saboda ra'ayinsa akan yaƙin Gaza. Domin sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Laraba, wadda take zama 18 ga watan Shaban shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Ƙungiyoyin ƙwadago a ƙarƙashin ƙungiyar NLC sun umarci mambobinsu da su dakatar da zanga-zanga ta rana ta biyu a faɗin ƙasar nan, inda ta bayyana cewa ta samu gagarumar nasara a rana ta farko ta zanga-zangar. Shugaban ƙungiyar NLC Joe Ajaero, wanda ya ba da umarnin jim kaɗan bayan wani taron gaggawa na majalisar zartaswa na ƙungiyar, ya bayyana cewa za a iya dakatar da zanga-zangar akan tituna, amma za su ci gaba da magana ta kafafen yada labarai. Da yake karanta sanarwar tare da sanya hannun makaddashin babban sakatare na ƙungiyar Ismail Bello, Ajaero ya bayyana cewar hukumar ta yi wato ƙungiyar ta yi la'akari da dakatar da zanga-zangar ne, kuma ta kara tabbatar da wa'adin kwana 7 daga yanzu zuwa ranar 14 ga watan Maris na shekarar 2024. Ya bayyana cewa a cikin lokacin da aka bayar na ƙarin wa'adin, ana sa ran gwamnatin tarayya za ta aiwatar da yarjejeniyar da aka kulla tun a ranar 2 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Yana mai jaddada cewar za a ɗauki tsauraran matakai idan har gwamnatin tarayya ta gaza aiwatar da dukkanin yarjejeniyar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya yaba wa ƙungiyar kwadago NLC a jihar a bisa yadda ta gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna rashin amincewa da halin da ake ciki na tattalin arziki a ƙasar nan da kuma tsadar rayuwa. Gumel ya yi wannan yabo ne a wata zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan zanga-zangar da aka yi a ranar Talata a Kano. Ya bayyana cewa babu wata matsala da aka samu yayin zanga-zangar, inda masu zanga-zanga suka fito cikin tsari akan tituna da mutuntawa, tare da mutunta dukkanin jami'an tsaro da jami'an gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata. Kwamishinan 'yan sandan ya bayyana cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro har ma da sauran jama'a dukkaninsu sun yaba da yadda aka gudanar da zanga-zangar cikin lumana. Yayin da aka gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan, ministan kwadago Nkiru Yeke Ukucha ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta cimma kusan kashi 90 na yarjejeniyar da ta kulla da ƙungiyar kwadago a watan Oktoba da ya gabata. Da yake magana a wani gidan talabijin a daren jiya, ministan ya bayyana cewa kusan an aiwatar da komai na cikin yarjejeniyar zuwa kashi 90. Haka kuma ya bayyana cewa ƙungiyar kwadago NLC ƙarƙashin jagorancin Joe Ajaero ya shaida wa wakilan gwamnatin tarayya wata ganawa cewa zanga-zangar tasu ba batun cimma yarjejeniyar watan Oktoba ba ce, illa dai batu da ya shafi tsadar abinci da kuma yunwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ministan kwadagon ya bayyana cewa samar da abinci da kuma wadatar tattalin arziki na daga cikin abubuwa da gwamnatin tarayya ta sanya a gaba, inda ta kira ga 'yan Najeriya kan su ƙara haƙuri da sabuwar gwamnati. Daidai kuwa cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan 'yan ƙasa ta Kiraisa ta yi Allah wadai da kafa kwamitin ba da shawara kan tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya, inda ta bayyana cewa da yawa daga cikin 'yan kwamitin sun kasance suna da alhakin gazawar yunkurin cefanar da waɗansu ɓangarori na ƙasar nan, yayin da take ganin akwai buƙatar gaggauta magance matsalar tattalin arzikin Najeriya da ke ƙara taɓarɓarewa. Cibiyar ta Kiraised ta bayyana rashin jin daɗinta akan yadda kwamitin ya ƙunshi 'yan siyasa da kuma wasu 'yan kasuwa da suka kasance masu salon jari hujja. Sanarwar dai da babban darakta na cibiyar Kwamar Ibrahim Zikirla ya fitar ta bayyana cewa kwamitin ya ƙunshi mutane 'yan siyasa da 'yan jari hujja waɗanda ko da yaushe suke cin gajiyar ƙarin waɗansu kwangiloli na gwamnati da kuma waɗansu rangwame da ake a ɓangarori daban-daban, har ma da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare da ake ba da canji da lamuni da sauran tallafi. Zikirla ya yi kuma mamakin dalilin da ya sanya Waɗanda ba su san yunwa ba za su iya magance matsalar yunwa. Ya kuma buƙaci shugaban ƙasar akan ya rusa kwamitin ko kuma ya gyara a cikinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, domin ganin an magance muryoyi na kokin talakawan Najeriya da ke shan wahala. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano kuwa ta bayyana cewa ta samu waɗansu 'yan canji da suka haɗu da Munkaila Sani da Muhammad Sani da laifin harkokin hada-hadar kuɗi ba tare da lasisin da ya dace ba, inda aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari. Jami'in hulɗa jama'a na hukumar EFCC, Dele Oyewale, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa jami'an hukumar ne suka kama mutanen a kasuwar canji ta Wafa da ke Fage da kuma bakin Central Hotel da ke Kano bayan da suka samu waɗansu bayanai. Oyewale ya kuma ƙara da cewa waɗanda aka yanke hukuncin sun amsa laifi da ake tuhumar su da aikatawa a gaban shari'a, kuma an same su da laifin gudanar da harkokin kuɗi ne ba tare da samun lasisin da ake buƙata ba. Akalla ɗalibai 20 na wasu makarantun gwamnatin kwana ƙananan hukumomin Potiskum da Fika da kuma Fune a jihar Yobe sun mutu sakamakon kamuwa da cutar sankarau. An samu rahoton mutuwar ɗaliban ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta gwamnati da kuma kwalejin fasaha ta mata, har ma da kwalejin mata ta gwamnatin tarayya daga ƙaramar hukumar Potiskum, kamar yadda kwamishinan ilimi a matakin farko da makarantun sakandare a jihar, Dr. Muhammad Sani Idris, ya tabbatar da ɓullar cutar, inda ya bayyana cewa cutar da ake zargin cutar sankarau ce ta yi ajalin ɗalibai akalla 20. Idris ya tabbatar da cewar an kwantar da ɗalibai da dama a asibiti na ƙwararru na Potiskum, inda ya bayyana cewa gwamna jihar Mai Mala Buni ya umarci a tabbatar da cewar ma'aikatar ilimi ta koma can garin na Potiskum domin tabbatar na ɗan wani lokaci domin ganin an magance barkewar cutar. To hakan na zuwa ne yayin da rahotanni suke bayyana cewar waɗansu majalisar wakilai ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi bincike tare da daƙile bazuwar wata bakuwar cuta da ta kashe mutane kusan 30 a ƙaramar hukumar Na Faɗa da ke can jihar Gombe. Majalisar ta kuma buƙaci hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa NCDC da ta sanya matakan sa ido domin daƙile bazuwar cutar. Kiran dai ya biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa Abdullahi El Rashid mai wakiltar mazaɓar Dukku da kuma Na Faɗa a jihar Gombe ya gabatar. El Rashid dai ya kuma bayyana cewa sana a hankali cutar ta fara bazuwa cikin al'ummar ƙaramar hukumar Na Faɗa, inda ta yi sanadin rasa rayukan matasa da ƙananan yara a cikin garuruwan da al'amarin ya shafa a 'yan kwanakin nan. Ita kuma majalisar wakilai anan ma ta buƙaci cibiyar da ke yi wa ma'aikatan jinya da unguwar zoma rijista da ta kada ta aiwatar da sabbin ƙa'idojinta na bayar da shaidar tantancewa ga ma'aikatan jinya da unguwar zoma da ke son aiki a ƙasashen waje. Ma'aikatan jinya da unguwar zoman dai sun bayyana damuwarsu akan yadda tsarin da cibiyar ta bijiro da shi na gyaran fuska ke yunkurin hana su fita ƙasashen ƙetare neman aiki. A cikin sabbin ƙa'idojin, ma'aikatan jinyar da ke neman takardar shaidar dole ne su kasance mafi ƙarancin ƙwarewa ta shekara 2 bayan kammala cancanta da sauran tanade-tanade. Sai dai kuma yayin da ake tafka muhawara ranar Talata, majalisar ta wakilai ta buƙaci cibiyar da ta dakatar da shirin da ake fara aiwatarwa na ƙa'idojin daga ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2024. To a dai fagen ilimi ko yanzu haka hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare a Najeriya, JAMB, ta ce ta fara sayar da katin na DE domin samun gurbin karatu kai tsaye a zangon karatu na shekarar 2024 a cibiyoyinta da aka amince da su a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta JAMB ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da Dr. Fabian Benjamin ya fitar ranar Talata a Abuja, inda ta ƙara da cewa za a fara rajistar ne daga yau kuma za a rufe ranar Alhamis 28 ga watan Maris. Haka kuma dai Fabian ya bayyana cewa aikin zai iya ɗaukar kwanaki akalla 28 kamar yadda hukumar ta ayyana cewa za a gudanar da matakan tantancewa. Labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio, 6 da minti 12 a marmarar dabar Kwari da ke can karamar hukumar Dawakin Kudu a Kanan Najeriya. Sannan agogo a can birnin Kumasi na ƙasar Ghana na bayyana cewar ƙarfe 5 ne da minti 12. Kuma kada a shafa, labaran Barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga nan Arewa Radio 93.1. Za a iya ma kallon mu kai tsaye daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko a sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙetare, inda ake hasashen shugaba Joe Biden zai lashe zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat ba tare da wani tarnaki ba, duk wada dubun dubatar ƙuri'u da masu adawa da shi da aka kaɗa. Masu fafutuka dai sun buƙaci 'yan jam'iyyar Republican da su kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa maimakon jefawa shugaban ƙuri'a, saboda matsayin da ya nuna akan yaƙin Isra'ila da take yi a Gaza. Bisa ga ƙirga da aka yi dai, kashi 32 na ƙuri'un, Mr. Biden ya samu kashi akalla 80 na ƙuri'un da aka kaɗa, a cewar CBS News a can ƙasar. Kamfanoni masu zaman kansu da masana tattalin arziki sun caccaki kwamitin kula da harkokin kuɗi na Babban Bankin Najeriya CBN, wanda ya ƙara yawan kuɗin ruwa zuwa kashi 22.75 daga kashi 18.75 cikin 100. Matakin a cewar su dai zai haifar da sabuwar asara ta ayyukan yi, musamman ma mai yawa, da kuma sauran harkoki da suka shafi koma baya ɓangaren tattalin arzikin ƙasa. Gwamnan bankin ƙasa CBN dai, Olayemi Cardoso, a lokacin da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala taron kwanaki 2, ya ce matakin na daga cikin matakan da ake ɗauka domin magance hawa farashin kayayyaki. Sai dai ƙwararru da suka haɗar da babban masanin tattalin arzikin nan Paul Alaje da kuma farfesa a fannin tattalin arziki Sharifuddin Tela sun yi nuni da cewar tarihi bai taɓa nuna cewar ƙarin kuɗin ruwa zai rage hawa farashin kayayyaki ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasa Erling Haaland ya zira ƙwallo akalla guda biyar yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton da ci 6-2 a watan da suka fafata na FA a daren jiya. A wani ɓangaren kuwa, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth sun tashi wasan su da ci 1-0. A daga ƙarshe kuwa an tashi wasa ne da ci 4-3 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Blackburn da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shootout da suka fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta.